الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا وحبيبنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Yan uwa, wannan littafi ne da aka sa masa Umdatul Ahkami. An ta haɗuwa a wajen shi mai talifin littafin, Abu Muhammad Abdulgani bin Abdulwahid al-Muqaddas, cewar ana neman yayi sharhi ko yayi talifi akan littafi da yake magana akan fiqhu, amma ba ana buƙatar ya magana ba ne akan ra'ayayyuka na malamai. Ana neman magana ce wacce take daga hadisan Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To amsa wanda ya shine sai ya tattaro hadisai mafi yawan su ruwayar Buhari da Muslim ce, sai magana akan hukunce-hukunce na tsarki, shine sai ya sa ta a cikin nan. Shi ko Annabi sallallahu alaihi wasallama, wacce Allah subhanahu wa ta'ala abin da yake ta faɗa mana, babu wani arziki da i kamar ilimi. Dan ba masanan Allah sai mai ilimi, ba mai bautar Allah bi hujjatin illa mai ilimi, ba kuma wanda yake tsarkake Allah sai da ilimi. Babu sai mai ilimi. Mai ilimi shine wanda yake bin Allah taƙa-taƙa, yake kuma da tsarki wajen bin Ubangijinsa, ba a samun wata tangarɗa tare da shi. Shi ne Ubangiji cewa man yutal hikimata faqad utiya khairan kasira. Wanda Allah ya bashi ilimi, to Allah ya bashi alkhairi da yawa. Amma wa ma yadhakkaru, ba mai tuna cewar ilimi shine mafi yawan alkhairi illa ulul albabi, sai mai hankali da zai tuna. Babu mafi bambancin abin da ya bambanta mutum da dabba irin sani. Kamar inda aka tambayi Imamuna Ahmadu bin Hanbali, me bambancin malami masani da mara sani? Sai ce shine bambancin mutum da dabba. Mai tambayar ce wannan fa dabba ne, wannan mutum ne. Ice i, ai rashin sanin shi ya mai da mutum dabba, sanin shi ya mai da kuma dabba mutum. Da haka ilimi ya tare a sanin ahakamu fiqhu. Ya za ka yi tunda ka yarda da Allah ɗaya ne, ya za ka yi ka bauta masa? Ya za ku koyan yi lafiya da Ubangiji? Inda mutum zai wange da an yi lafiya shine bin umarninsa da kuma tsayawa ga barin abin da ya hana. Abin da Allah ya ce eh a yi, sai mutum ya tsaya a kai. Wanda kuma Allah ya ce a bari, sai a bari. Wannan shine bin umarnin Ubangiji. Kamar mu da muke gadara da takamar soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallam, to soyayyar Annabi ba a baki take ba. Ina son Annabi, ina son Annabi, ba a nan ta tsaya ba. A ɗabi'ar Annabi kaza kaza kaza, to wannan ɗabi'ar kake bibiya, wannan ɗabi'ar ita kake bibiya. Ya zama sunna ƙauliya ce ko sunna fi'iliya ko sunna taƙarariya. In an ce wannan sunna ce ƙauliya, sunna ce da Annabi ya faɗe ta. In an ce sunna fi'iliya, wacce Annabi ya aikata. Te ko taƙarari shi ce wacce Annabi ya ga ana yi bai hana ba, i tabbatar, i tabbatar, i tabbatar. To in mutum ya haɗa wannan, ana kiransa masoyin Allah, masoyin manzon Allah. Allah ya ce kar a yi, shikenan. Ya faɗi narko a kai, shikenan. Shi ya ja kunne kar a yi, to mun tsaya ba za mu yi ba har abada. To malam sai tattaro wannan hukunce-hukunce tun daga kan tsarki, alola, sallah, kaza, kaza, kaza. Ya reriyo wannan littafi ne daga hadisan Imamuna Buhari da Imamuna Muslim. Shi kuma mafi ingantuwar littafi bayan Ƙur'ani Sahihu Buhari ne, bayansa sai Sahihu Muslim. Wasu malamai sun magana akan Muwaɗɗa Imam Malik, amma dai ba a faɗo jerinta ba. Lokacin da aka yi wannan gwargwado-gwargwadon, ita ta gabata tuntuni. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, "Iza arada Allahu abda khairan yufaqihuhu fid din." In Allah yana son bawansa da alkhairi, sai ya bashi ilimin fiqhu.
Ilimin fiqhu a cikin addini. A taƙaice dai wannan magana da zai magana akai magana ce akan fiqhu. Fiqhu da Adabul Mufrad zami, sai na ga kawai mu juya mu koma Umdatul Ahkami, wanda shi koya mana ibada ike da inda za mu tsarkake kanmu kafin mu kusanci Ubangiji. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sai mu fara da kan muƙaddamarsa. Ice alhamdulillahi, yabo ya tabbata ga Ubangiji almalikul jabbar, almaliki aljabbari. Ne ce alhamdulillahi, sai ka ce almaliki aljabbari, shine mai mulki, aljabbari wanda ya isa isa sai kayi, alwahidi ɗayantaccen sarki, alƙahari wanda ya turmushe kowa, ya fi kowa ƙarfi. Ta ce wa huwa alƙahiru fawqa ibadihi, shine sarki marin jayi mai babakere akan ibabayinsa. Malam ce wa ashhadu, ina shaidawa Allah ilaha illallahu, babu wani sarki sai Allah, wahadahu, shi kaɗai yake Ubangiji, babu wani sarki bayan shi, la sharika lahu, ba shi abokin tarayya. An ce wa ashhadu, na shaida Allah ilaha illallahu, ba wani sarki, wato ba ni da wanda ya halicce ni, mai jiwa iko na, mai raya ni, mai ci da ni, mai sha da ni, mai kashe ni sanda iso, kuma ya tasar da ni sanda iso, wanda shine mamallaki na da dukkan abin da yake tare da ni, illallahu, sai Ubangiji shi kadai. Wannan Allahu nawa ne ce wahadahu, shi kadai ne, kuma la sharika lahu, ba shi da abokin tarayya akan ikonsa. Shi ya yi ka ba tare da wani ba, girmama ka ba tare da wani ba, shi yake ci da kai, yake sha da kai, shi ɗaya ba tare da wani ba, shi ke da ikon ya juya ka yadda iso ba tare da wani ba. Ice rabbus samawati, sai ka ce mai jibintan lamarin sammai, wal ardi da kasai. Ba wanda ya isa iruwa sai Ubangiji, fito da rana sai Ubangiji, fito da wata sai Ubangiji, ruwan samaniya sai Ubangiji, ya wayar da ita ta koma safiya sai Ubangiji. Wal ardi shine mai ikon kan ƙasa, duk ba wanda ya sai fito maka da tsirrai daga ƙasa, ba wanda ya sa babu shuka ya fito da tsirran sai Ubangiji, ba wanda zai sa ka haƙa ƙasa, ka haƙa rijiya ta samu ruwa in ba Ubangiji ba. Ya baka dinari ko ya baka tama, ya baka kanwa ko farar wuta, wani gurin kuma sai ya baka kwalli, wata ran sai ya baka kananzir, ya baka fetur, ya baka ma'adanai na ƙasa daban-daban. A ƙasan ya sanya mata duwar wasu, har ya sa dutsen kamfa, ya sa ƙyastu a cikinta, ya yi abubuwansa da dama a kai. A cikin ƙasar ya yi koguna, sannan kuma ya yi tsibiri. A koguna yake da halittu daban-daban daban-daban sama da 1000. A ƙasan yake da halittu da yawa, amma halittun ruwa su ne mafi yawa fiye da halittun da suke a doron ƙasa. Ya inganta akan ‘ya'yan Annabi Alu Aliyun, shine Sayyidina Ali, da ‘ya'yansa da wanda suka bi wannan sarkar. Ala Aqilu, ‘ya'yan Imamu na Aqilu da ‘ya'yansa da wanda suka bi wannan sarkar. Ala Abbasu, Imamu na Abbasu da ‘ya'yansa da wanda suka bi wannan sarkar. Ala Ja'afar, da ‘ya'yan Imamu na Ja'afaru da wanda suka bi wannan sarkar. Akwai waɗansu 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 wanda dukkaninsu Hashimawa ne, dangin Muhammadin Rasulullah. Wa sahabihi, salatin ya haɗe da sahabban manzan Allah. Zaɓen sahabban nan al-akhyar ce su ne zaɓaɓɓu, zaɓaɓɓu wanda Allah ya zaɓo su a cikin halitta, sai ya haɗa su da hidimar manzan Allah. Sun hidiman nan a raye, hidima ta jiki da kuɗinsu da ƙarfi da hikima da basira da dabara da kuma abin da Allah ya sauƙe musu na ilmin muka, su ne al'akhayar. Baya gama wannan sai ce amma ba'at, bayan na yi wannan shimfiɗar, fa inna ba'da ikhwani, Ca lallai shashin waɗansu ‘yan uwana sa'alani sun tambaye ni. Me suka tambaye ni? Ikhtisara jumlatan fi ahadisil ahkam, in rairayo musu wata jumla a cikin hadisai wanda suke zuwa kan hukunce hukunce. Mimmattafaqa alaihi imamani, in kawo abin da Imamu Bukhari da Imam Muslim suka yi tarayya akan haka. Waye imamani? Sai ce su shugabanni ne guda biyu. Na ɗayansa shine Abu Abdullahi Muhammadu bin Isma'ila bin Ibrahima al-Bukhari, a tata bin Badisba. Shi Badisban shine ifara musulunta a kakannin Imamu na Buhari. Wa'annan duk ya haife su musulmai. Wannan ɗaya kenan. Sai da Muslimu bin Hajjaj, shi Hajjaju ɗan Muslimul Kushairi Annaisaburi, mutanen Rasha kenan ko? Na'am. Fa ajabtu, ni ko sai na amsa wa shashin abokan nawa ila su'alihi bi tambayar da suka yi min, raja'a man fa'ata bi, dan ina ƙaunar in na littafin ayi aiki da shi. Wa as'alullaha, ya ce ina roƙon Ubangiji an yanfa'ana bihi, to Allah ya amfanar da mu da wannan littafin zan tattaro. Wa man katabahu, ya amfanar da wanda i rubutun, aw sami'ahu, ko wanda iji, aw qara'ahu, ko ya karanta, wa hafizahu, ya haddace shi, aw nazara fihi, ko yayi duba da ido kawai ya dan yi nazari a kai. Wa an yaj'alahu khalisan liwajhi llahi liwajhil karim. Na roƙi Ubangiji ya sanya wannan littafi da na yi ya zama da tsarkin niyya ne, an yi shi ne saboda girman zatin Allah. Mujiban lil fawzi ladaihi fi jannatin na'im. Idan wani ɗaya daga cikin wanda ya rubuta da wanda iji da wanda ya karanta ko ya kiyaye ko ya duba gare shi, a sa masa wajibcin babbar rabauta da aljanna mai ni'ima yawmal qiyamati. Fa innahu, sani lalle Ubangiji hasbuna, ya isar mana, ya ce wa ni'mal wakilu, lale da wannan sarki Ubangiji wanda ya isar mana. Alhamdulillah, ya gama shimfiɗa, to sai fara karatu. Kitabun ɗaharati, shi wannan littafi ne na tsarki, zai yi bayanin tsarkin a ciki, za mu riske shi. Kitabun tsarki, shi komai a bisa tsarki ake tsarkake shi. Tauhidi suna magana akan taskiyatun nufusi, tsarkin rai, ranka ya tsarkaku tsakaninka da Allah. Ya tsarkin rai yake? Ka tabbatar da bawa ne kai, kuma kana da wanda ika Ubangiji. Ka tabbatar da Ubangijin nan yana da iko, yana da nufi. Ka samu wannan tsarkin da ka sani baka da wani abin bauta sai Allah. Kai baka ma da yanci a kanka sai abin da Allah ya ce maka. In ya ce gabas, gabas, in ya ce yamma, yamma, da kuma tsaye bisa annabinsa Annabi Muhammad. Abin da ya ce eh eh, in ya ce a'a a'a. Ka ɗauka ba wani mai tasiri sai tasirin Ubangijin nan. Kowaye kowaye, wani tasiri wani yake da shi? Ai sai abin da Allah ya so da shi. Ka ci barkatai ne kai irin mu ko masu igiya ne irin manzanni da annabawa da ulul azami, kowa yana ƙarƙashin mulkin Ubangiji. Wannan gaba ta fari kenan. Shi wannan ilimi aikin da tsarkin rai, sai tsarkin gabbai. Shi tsarkin gabbai shi ne wanda za a yi magana, sai kuma tsarkake harshe. To a tsarkin gabbai ana magana tsarkake harshe, tsarkake harshe, tsarkake harshe, tsarkake hannaye, tsarkake gani, duk ina da tsarki. Me tsarkin harshe? Shine kowane shagalta ka ƙyale, ka ɗanyata harshen naka da ambatan Allah, yawan istighfari, karatun Qur'ani, yawan zikiri, yawan neman tuba. In ya kama magana, iya magana ka faɗa ka faɗa, barin aibata wani ko gulmar wani, ka tsarkake gabanka, kar su aikata abin da Allah baya so.
Ka bar su da su aikata abin da Allah yake so. Tunda za a tambayi hannunka da kafafuwanka, al-yawma nakhtumu ala afwahihim sai wa tukallimuna aydihim wa arjuluhum bima kanu yakasubun. Ranar da Allah ya ce al-yawma nakhtumu ala afwahihim, yau rana ce da zan toshe musu bakunansu, sai mu bar wa tukallimuna aydihim, sai mu bar hannayensu su yi mana zance, wa arjuluhum da abin da kafafuwan su yi mana zance. Haka nan gannai za su yi maganar abin da suka gani. An so kan shagaltar da ganinka akan littafin tuba zuwa takarar Qur'ani ko karanta hadisan Muhammadin Rasulullah ko kuma abin da yake zai amfanar da kai. Tsarkake ma'amala, in ba ma'amala Allah da Annabi ne ɓata lokacin ka kake. Babu ran da ba bawa yake nadama sai yawmul qiyamati, sai da na sanin wani saƙon bai gifta ya watsa ya wulaƙanta shi akan a banza ba, da ina ma lamarin Allah da Annabi. Ƙala minti ɗaya ya kai nadamar sama da shekarar miliyan 1 zuwa miliyan 6 yawmul qiyamati. Kowane lokacin ka mai amfani Allah ya baka, kar ka ɗau wannan abu mai amfanin ka jefa shi a cikin juji idan bai amfanar da kai ba. Mu je karatu. Da ya ce kitabul daharati, littafin tsarki, sai ce an Umar bin Khattab, an karbo daga ɗaya daga cikin halifofin manzan Allah, khulafa'ur rashidina, shine Sayyidina Umar bin Khattab, shine farkon wanda aka fara kiransa da Amirul Mu'minina radiyallahu ta'ala anhu, Allah ya yarda da shi. Su annabawa alaihimus salatu wassalamu ake gaya musu, su kuma sahabban manzan Allah su ake gaya musu radiyallahu ta'ala anhum. Bayan sahabbai shehunanmu da malamanmu da su rahimahullahu ake gaya musu, rahimahumullahu, Allah shi ya ji kansu, ana yi musu fata Allah ya yi musu rahama. Su kuwa ta radiyallahu anhum tuni Allah ya yarda da su tun ranar da kadar radiyallahu anhu mu'minina idh yubayyi'unaka. Kana sai na Umar bin Khattab yake cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kulu yana faɗin innamal a'malu, dukkan kowane aiki bin niyyati, ana alƙalanta sa ne bisa niyyarsa, don ku aiki baya kulluwa sai da niyya, sai da niyya. Akwai wani mutum da ya mutu, sai sahabbai suka ta faɗar munanan abu a kansa, har ƴan uwansa suka ce ba su da shaida alkhairi a kansu. Sai ɗaya daga sahabi yake cewa amma ya Rasulullahi, na gan shi ranar da muka tare kafa kaza, kada Yahudawa da kafirai su faso su zo su yi mana barna. Ka gan shi? Ya ce na gan shi a gurin. Ya ce ku tashi ku yi sahu mai masalla. Aka yi sahu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi sallah ga wannan mamacin. Bayan ya gama sai annabi ya dafa ƙirjinsa, goshinsa, yace ɗan uwanka mutane suna maka shaida da cewa kai fajiri ne, amma ni Muhammadu Rasulullah in ne maka shaida ce kai mutum ne na gari, kuma yau mai kiyamata ni ne shaida ka gaban
La ilaha illallah.
Dan Allah ya juya ya kalli Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu, Yace ya Umar, wala tanzuru ila al-a'mali bal fanzuru ila al-fitra.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya Umar, kar ku ringa kallo zuwa aikin mutane, ku duba menene addini, ku duba zuwa addini. Wannan magana gare mu take duka. Babu adalci ka ringa kallon wane mai laifi ne, kai kuma mai gina ka bar kanka. Ubangijinsa da shi sun fi kusa, wala Allah Allah ya fi son sama da kai. To kar ka duba ayyuka ya Umar, ka duba ilal fitrat, menene addininsa. Shine yake cewa innamal a'malu binniyati, ayyuka dai sai da niyya. Wa fi riwayatin, a cikin wata ruwayar kuma bin niyyati, bin niyyati, aiki baya yiwa sai da niyya. Da yawa aiki za ka yi sai zama ka yi shi ne don ka burge mutane, amma kyakkyawan niyya sai zama da shi Allah ya ce ka yi mulki ya bace. Yawa wani aikin za ka yi, shi aikin da kai ka yi shi ne saboda Allah, amma saboda mummunan niyya sai zama abin tuhuma da shi za tume ka yi mulki ya bace.
Da shi za a tuhume ka. Haka abin da aka fi tsoro ga bawa aƙiba, ƙarshe. Ƙarshe. Sai ga mutum mai kirki ta ko'ina, amma a ƙarshen rayuwarsa sai ya bar hanyar Allah da annabi wa ta kama hanya ta hanya daban. Duk abin da ake kallo yaya aƙiba ƙarshen lamari zai kasance. Wa inna ma li kulli imri'in ma nawa, cewa kowane mutum akwai abin da niyya gare shi, tunda an ce niyya ne. Faman kana hijratuhu ila Allahi wa rasulihi, wanda hijirarsa ta kasance yayi ta dan Allah dan manzon Allah, to fa hijratuhu ila Allahi wa rasulihi, ladan hijirarsa yana nan ga Allah ga manzansa. Amma wa man kana hijratuhu, wanda hijirarsa kasance ila duniya, dan duniya ne, yusibuha da zai same ta. Manzon Allah ya hijira zuwa Madina, sai ga wani ya yi hijira ba don kuma saboda duk kwastomomin cinikinsa sun tashi sun tafi Madina. Da haka in ba can yabi ba, babu abokan ciniki. Wannan hijirarsa ba shi da hijira wannan. Shi hijirarsa bisa abin da ya hijira gare shi. Dan customers ɗinka ne, to ka je ka samu cinikin wanda shine ladan hijiranka. Au imra'atin, ko wanda yayi wata mace ya tazawwajaha da zai aure ta. Idan bai taso da garinsu ya biyo wannan matar ba, to auren nan ba zai yiwu ba. Da haka ya yo hijira ne daga garinsu zuwa wannan garin saboda samun auren wannan matar. Allah ya sa an fahimce ni.
Na'am.
Ba dan Allah ya zo ba, dan me ya zo? Dan auren wannan matar. To fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi.
Ƙwarai.
Ladan hijirarsa yana ga abin da iyo hijirar saboda shi.
Na'am.
Wannan hadisi ne na mutum ɗaya, sai na Umar shi rawaito shi.
Allahu akbar.
Daga baya hadisin ya zama mashhuri ya watsu. Daraja sai na Umar, ba za ka ci hadisin ruwayarsa shi mutum ɗaya ta zama mai rauni ba, shi kaɗai gayya ne. Ko shi ya yi magana bai ce ƙalar rasulu ba, ya zama hadisi mawqufi. In shi ne kawai ya faɗi ra'ayinsa, ya zama hadisi mawqufi. Idan ya ɗaga shi zuwa ga Rasulullahi, kamar wannan hadisin da ya ƙulu yake cewa sami'tu Rasulallahi, na ji manzon Allah sallama ya ƙulu yana cewa, kaga ba ra'ayinsa ya faɗa ba, waye ce ya ji ya faɗa?
Manzon Allah.
Wannan da ya ce annabi ne ya faɗa, to hadisin ya koma marfu, saboda ya ɗaga shi zuwa ga Sayyidul Anami sallallahu alaihi wasallam. Amma da ya bar hukuncin akan kansa, ya ce ni ne na ce innamal a'malu bin niyyati, ya ce sai na Umar ɗan Khattab ya ce innamal a'malu bin niyyati aw bin niyyati. To in shi ya faɗa a ra'ayin kansa, hadisin ya zama mawqufi. Ana sa an fahimci.
Na'am misali.
An Abi Hurairata.
Yalla.
Wani hadisi ne da aka karɓo shi daga Abu Huraira radiyallahu anhu qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi ya ce la yaqbalu Allahu salata ahadikum, Allah baya karɓar sallan ɗayan ku idza ahadasa, idan yayi kari, idan yayi kari, hatta ya tawadda'a, sai yayi alula. Duk abin da zai haddasa masa alula, yayi alula kafin ayi sallah sai yayi fitsari ko ya je yayi ba haya, an fahimce ni, ko ma tusa yayi, to a gaya masa Allah ba zai karɓi sallarsa ba sai yayi me? Idan yayi kari, shine yayi ɗayan wannan abubuwan, Allah ba zai karɓa ba hatta ya tawadda'a, har sai yayi alula. Allah sa an fahimta. Sai an yi alula, amma ban da kyalkyalewa da dariya a cikin sallah. Shi ka kyalkyale da dariya, sallar ce ta warware, amma alula ba ta warware ba. Idan kuma kai tusa, alula ce ta warware, tsarki bai warware ba. Idan kai fitsari ko ba haya Ko kuma a taƙaice ce in wani abu ya fita daga al'aurarka, zakarinka ko duburarka, to wannan sai an yi tsarki. An fahimce ni? Idan kuma mazi ne, sai an wanke azzakari gaba ɗayansa daga farko zuwa ƙarshe. In fitsari ne, sai an yi tsarki tare da nataru da saltu, ana matse shi ana karkaɗe shi. In ba haya ne, sai an yi tsarki. Tsarkin ba hayan nan yinsa ake ana wanke wajen da ba kashin ya fita, tun yana santsi sai ya dawo ina dir dir dir. Ana yi ne ana zuba ruwa ana wankewa. Tsarkin nan da hannun hagu ake yi. Tsarkin nan da ɗan yatsa ɗaya ake tsarkin fari. Shi tsarkin fitsari da wannan biyu ne. An fahimce ni? Zai karkaɗa zakarinsa, zai matse shi, sannan ya zuba ruwa sai ya wanke mafitar. Wannan tsarkin ba fitsari kenan. Wani fitsarin in kai baya fita sai ka miƙe ka zauna, sai na mara ka sai ya fito, to sai kai tsarki. Wani tsarki, wani fitsarin kuma wani hakan baya fitar masa da fitsarin, sai in ya miƙe tsaye ya yi taku ɗaya biyu sai ya tsuguna, to na cikin marar sai ya fito. Wannan ga namiji kenan. Ita kuwa mace in ta yi fitsari ba magana ta miƙe, idan ta ji kamar bai fita ba numfashi za ta, sai ta yi numfashi, sai ta kuma numfashi. In ta yi kamar sau biyu uku, to ina nuna cewa na ciki ya fita, sannan sai ta yi tsarki. Wannan tsarkin fitsari kenan. Sai kuma tsarkin bahaya. Shi tsarkin bahaya da wannan ɗan yatsan ake na hagu, da wannan ɗan yatsan ne ka auna aka, kana zuba ruwa kana bibiyar mafitar fitsa bahayar, kana wanke ta, kana bibiya kana wankewa har sai ta fita gabaki ɗaya. Tun kana jin santsi sai ka dawo kuma kana jin dir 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 dir, wannan ya fita kenan. To shikenan sai kuma ka zo ka wanke hannun naka da sabulu ko da toka ko kuma da ƙasa, to sai kuma a sake sabuwar alwala. Za mu magana alwala a nan gaba. An Abdullahi bin Umar, a ɗan Abdullahi bin Amr bin La'asi, wannan kamar ɗan Sayyidina Umar ne, amma ba ɗansa na cikinsa ba, ɗan abokinsa ne. Shi sunan babansa Amru, shi kuma Amru ɗan Al'asu, Al'asu shi kuma ɗan Wa'ilu. Shi na ɗaya daga cikin mutanen da suka matsa cikin gaba da Rasulullah, wanda har Ubangiji yake cewa ba sai ka yaƙe su ba, ni zan turo da runduna na ta kashe maka su. A cikin inna kafainakal mustahzi'ina, wannan mustahzi'inan mutum biyar ne. Akwai wannan Asi ɗan Wa'ilan a cikinsu, akwai shi, akwai Walidu bin Mugirata yana cikinsu, akwai Aswadu bin Mudallab yana cikinsu, akwai Al-Aswadu bin Abdul Yagusi yana cikinsu, akwai kuma As-Sahabi shi ma yana cikinsu. Wa'annan su biyar ɗin su ne inna kafainakal mustahzi'in. To shi wannan Al'as bin Wa'il shine wanda iwa manzon Allah gori lokacin da Alƙasim ya rasu, yake cewa lallai ma'aiki ba shi da albarkar baya, duk wanda ya haifa mutuwa yake, ba a bar masa komai sai ‘ya'ya mata. A kansa ne Allah ya saukar da inna a'ɗainakal kausar. Inna shani aka huwal abtar, wanda yake aibata ka da rashin albarkar baya shine mai yankakken baya. To wannan jikan wancan, shi wancan Al'asu bin Wa'il shine ya haifi Amru bin Al'asi. Amru bin Al'asi shi ya haifi Abdullahi. To wannan hadisin da wannan Abdullahi ne bin Amr bin Al'asi. Ko a nan kaga ya haifa, an haifa, amma duk sun zama Tawagar Rasulullahi. Waye aftari shi?
Shi ƙwarai kuwa.
Wa Abi Hurairata, shi ma Abu Huraira ya rawaito wannan hadisin. In ka tsaya akan wannan, Abu Huraira ya rawaito, Abdullahi bin Amr bin As ya rawaito, to sai ka ce sunan hadisin azizi. Azizi, mutum biyu ne suka rawaito. Amma sai ya ce a'a, wa Aishata, babarmu, uwar muminai, ta rawaito. To shi ko wanda mutum uku suka rawaito shi a sunansa mashahuri ko ya shiga cikin shuhura kenan. Radiyallahu ta'ala anhu. Allah ya kare da su gaba da ya ga duk su sahabbai ne sun karɓi radiyallahu ta'ala anhu. Qalu, suka ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, wailun, akwai azaba mai zuwa ta cinye dan wani guri, lil aqabi, wailun, akwai azaba minan nari, daga wuta. Game ce lil aqabi, masu gabarin wata dan gab ba su wanke shi ba. An gane? Shine kai alola sai zama ka wanke hannun naka, amma iya nan lam'a ne, ko a cikin kafarka ko wani guri. To azaba wuta ce take ke cinye wannan gurin. Azaba ta tabbata ga wannan hukunci. Wani hukunci ke ba mu shine al'umumu huwa ta'amimul a'da'i bil ma'i, shine a game gaban alola da ruwa gabaki ɗaya. To an huta da wannan cin azabar kenan, tunda gabbai ne suke yin kyalkyali ranar kiyama, da su ake shi da wannan al'ummar Rasulullahi, sai a buɗa mana muna shigewa. An Abi Hurairata radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala. Wannan hadisi ne na Abu Hurairata. Shi Abu Hurairata daga baya ya musulunta, yana matashi. Da musuluncinsa zuwa fatin manzon Allah wata 6, wata 6 ya zuwa da Rasulullah. Ya zo ya samu addini ya cika tab, an shagala kawai kaf karatu ake da menene. An tai masa tayi mutanen Madina da cewar ya taho, ya zo a shiga kasuwa da shi, ya zo a ba shi aure, ya zo ya samu kaza. Ce a wannan ba shi ya kawo ni ba, ni na zo na yi imani, ina son zama da Rasulullah. Ka zo kai sana'a. Ya ce ai an riga ni da yawa, ina so ni ma ku bar ni in more zama da Rasulullah. Yana da shi manzan Allah tafiya da dawowa, ya nemi lamuni a wajen Rasulullah kan ya ringa yawaita tambaya. Annabi ya amince masa duk abin da kake so ka tambaya. Ya tambayar manzan Allah gaba gaba, da abin da ya gani tambaya me yi kaza, in ya gani me yi kaza, in ya gani me yi kaza. Yau gashi a sahabbai ba wanda ya kai shi yawan hadisai, ya fi kowa hadisan manzan. Shi ya rawaito wannan hadisi. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qala, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, idza tawadda ahadukum, in ɗayanku yayi alola, to falyaj'al fi anfihi ma'a, ya sanya a hancinsa, summa liyastantura, sai ya face. An fahimce ni? Wato ya shaƙa ruwa ya face. Idan baya azumi ya shaƙa sosai ya shiga jiki. In yana azumi sai ya shaƙi ruwan ta inda ba zai zarce masa maƙogwaro ba. An gane? Ya yi haka sau uku. Amma nan bai ce ukun ba, a gaba kaɗan zai faɗa. Yace wa manista jimara, wanda zai yi tsarkin hoge ko tishu in yayi ba haya, falyutar, ya uku ya yi shi wutiri. Wutiri shine ya yi da ɗaya ko da uku, hoge ɗaya ko uku. Hoge ɗaya bai isa ba, ice idan bai tsaftace gurin ba, sai ya ƙara na biyu, ya ƙara na uku. Daga ɗaya zuwa uku akwai fatan cewa wannan zai tsarkake gurin. Wa iza staiqaza ahadukum min nawmihi, in ɗayan ku ya farka daga baccinsa, to me zai fara yi? Falyaghsil yadayhi, Sai ya wanke hannayensa qabala an yudkhilahuma fil ina'i. Ya wanke hannayen sai ka ce salatan, wal yaghsil yadayhi salatan, ya wanke hannayen sau uku qabala an yudkhilahuma fil ina'i, kafin ya ɗau hannayen ya saka su a cikin ƙwarya ya wanke shi. A'a, ya Rasulullahi, me ya hikima? Yace i ai kayi bacci, wal Allah kyankyaso ya hau kan hannun, ko tsaka ta gama wasanta akan hannunka, ko bera wani jaɓaci ma ta waje ta shinshina hannun ta shi. Idan an bar shi bai wanke ba, haka zai ɗau wani abu ya sa a baki, sai kuma cututtuka da dama su faɗa a ciki. Shi manzon Allah sallama kare mu ya ringa yi ta kowace hanya, ya kare mu mu cutu, ya kare Allah ya azabtar da mu, ya kare mu yunwatu, ya kare mu kuma mu talautu.
Sallallahu ta'ala alaihi wasallam.
Nan kaga yana mana kariya ne ta lafiya. Yace in ɗayan ku ya tashi daga bacci, bal ya gasil yadayhi, sai wanke hannayen salatan sau uku, qabala an yudkhilhuma fil ina'i, kafin ya shigar da hanyar nasa ya kamfati ruwa. Me yasa? Yace afa inna ahadukum la yadri aina batat yadu. Ai ɗayan ku bai san a ina hannunsa ta kwananta ba, bai sani ba, garau ta kwana ko ba garo ba. Dan a ɗebe kokonto daga mai garan da mara garau ɗin, sai ce duk kowanne kowa ma i wanke shi. Wa fi lafazin li muslimin, a cikin lafazi wani lafazi da na daga Muslim kuma sai ce falyastan shik, sai shaƙa ruwa dame bi man khadaihi min alma'i, da kafar hancinsa ya shaƙa su da shaƙi ruwan sau uku. Wa fi lafazin man tawadda'a, wanda yayi alula, wanda izo alula, wanda yake alula, falyastanshik, ya shaƙa ruwa. An Abi Hurairata radiyallahu ta'ala anhu, an karɓo daga Abu Hurairata Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qala, annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa la yabulanna ahadukum fil ma'i da'imi, kada ɗayan ku ya zo yayi fitsari a ruwa wanda baya tafiya, alladhi la yajri, wannan ruwan da baya gudu, summa yagtasilu fihi, sannan ya zo yi wanka a cikin sa. Ya Rasulullahi, me yasa? Kai ka ce an ce me isa ne, da kuma sai ka ɗau bayani. Ruwa ne a tsaye, in kai fitsari a ciki na ruwan zai tafi?
Babu. Ya gurin.
Idan fitsarin zai tafi?
Ya gurin.
To ya za ka yi kai fitsari, ka ɗau ruwan fitsarin kuma kai wanka da shi? Ya za ka fitar da cuta, ka ɗau ruwan cutan kuma ka sha? Kawai ka ba kanka hukunci da kankin kanka. Kai da aka ce maka inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban, ta yaya ruwan da kai fitsari ko ka zo kai wanke kashinka a ciki shi kuma zai tafi zai wanke maka najasa, zai wanke maka ƙazantar jikinka, sai dai ya ƙara ta.
Gaskiya. Gaskiya.
An gane? Na'am. Wali muslimin, amma a lafazi na Muslim sai ce la yaktasilu ahadukum fil ma'id da'im, kada ɗayan ku ya je yayi wankan tsarki a ruwan da yake a tsaye baya tafiya. Ya je wani wanka ce wa huwa junubun, yana mai halin janaba yake so ya wankan janaba, ba zai yi wanka a ruwan da yake mai janaba ba. Mu dora a ci gaba.
Alhamdulillah.
Ya saka mana alkhairi.
Saka da khair.
A tsaya iyana? To ku duba sai mai tambaya.
Na'am.